Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kai, akwai matsala fa, amma ina zuwa.
Ba zai kuka ba. Ita in zarzo
Me ya faru na kin shigo min ofis a fusace haka?
Daddy, tun da ka ba wa Umar Hashim dama, shikenan ya kama hanyar lalata babbar ma'aikata.
Yanzu wani laifi ya aikata da kika kawo wannan ƙorafin akan shi?
Daddy, ba ƙorafi ba ne, ka fahimce ni.
Biki bani amsar tambayar da ni miki ba. Kin ji ko? Saboda haka ki gaya min wani laifi ya aikata.
Daddy, Jibrin ne dama ya kira ni a waya. Yake gaya min cewar Umar Hashim ya kafa masa ƙahon zuƙa, kuma lallai sai ya kore shi a wannan ma'aikatar.
Iya laifin da Jibrin ɗin ya gaya miki ya aikata kenan, ko kuma dai akwai wani abu saɓanin haka?
Daddy, ban tsaya jin wani abu game da hakan ba. Kawai dai na san halin Umar Hashim ɗin ne. Saboda Daddy, duk wanda ya ga cewar ra'ayinsa ba irin nasa ba ne ba, to kawai babban burinsa ya bar ma wannan ma'aikatar. Daddy, ka kira Umar Hashim a waya ka taka masa birki, saboda wata rana za a wayi gari wallahi duka ya kora maka ma'aikatar. Daddy, ko kuma abokanan hulɗa. Ni wallahi in son samu ne Daddy, na fi so ma ka kore shi baki ɗaya daga ma'aikatar.
Na ji ƙorafinki, kuma kin san ni wani irin mutum ne. Ba na yanke hukunci ba tare da na yi bincike na tabbatar da gaskiya al'amari ba. Saboda haka zan bincika.
Eh wallahi Murja Sani. Na ji kina ta zuba ne. Bari nake ki gama taki zubar sai in yi tawa. Eh mana, gaskiya ne. Kin fiye surutu kamar ke ce kika karanta karatun jarida ba Halima Ɗayyaba ba. To yanzu dai ki yi haƙuri idan dariyar da ne ta ɓata miki rai. Ni fa wannan zancen naki ya ishe ni. Ki bari idan na koma gida sai mu ci gaba. Kuma wallahi kin tuna mu. Yaushe ne bikin Fatima ɗan Kana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wasu file file da aka kawo?
Eh, menene ya faru?
Na duba system records a waɗanda na shigar kuma ban gansu ba. Na sake duba sauran file ɗin da suke cikin teburina kuma ban gani ba.
Subhanallahi. Kamar shi ne wannan. Duba ki gani.
Alhamdulillah, masha Allah. Shi ne. Shikenan, na gode. Bari in je in shigar in haɗa da sauran record ɗin.
Shikenan, ba komai.
Sai an jima.
Aha.
Assalamu alaikum. Babu, ina wuni?
Lafiya lau, Umaru. Ya aiki?
Aiki alhamdulillah, lafiya lau. Ya ƙwarin jikin naki kuwa?
A zazzaɓi ya tafi, jiki ya yi sauƙi. Sai da ɗan abin da ba a rasa ba.
Alhamdulillah, ina ƙannan nawa? Shi ma malam yanzu nan muka wayar shi muka gaisa.
Duk suna nan lafiya, kalau, kowa lafiya, Umaru na.
To masha Allah. Na turo da kayan abinci. Ina fatan saƙon ya iso ko?
Alhamdulillah, sako ya zo, Umaru. Allah ya maka albarka. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya tsare min kai, Umaruru. Allah ya kare min kai daga dukkan wani sharri.
To amin baba. Na gode ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Allah ya taimaka, Allah ya maka albarka.
To sai an jima.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Iza in ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya.
Barka da aiki, ranka dai.
Yawa, barka ne.
Ga sauran files ne.
Ok. Kin gama? To yayi. To abin da nake so da ke shine akwai sauran file guda ɗaya a ofis ɗin Hajara. Kuma kin san ba ta da lafiya.
Eh, na sani, ranka dai.
Ba ta zo ba. So in Allah ya sa ta zo sai ki ɗauko, in kika shigar da shi sai ki kamo. In ma ba ta samu ta zo ba, to zan sa buɗe ofis ɗin sai a ɗauko file ɗin shigar da shi. Shikenan sai a gama.
Ok, to shikenan, ranka dai. Na barka lafiya.
Yawa, za ki iya tafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Gaskiya Salmanu, baka kyauta ba. Yanzu ka jam'i can a waje, maimakon ka je ka bi jam'i sai ka zo ka yi sallah ka kai ɗaya, kuma ka san falalar da ke cikin jam'i. Hakan ba daidai bane ba.
Ni ma haka na gani. Gaskiya Salmanu, abin da kai baka kyauta ba.
Gaskiya ni abin da ya sa ba zan bi Jibrin sallah ba, hankali na bai kwanta da shi ba. Kuma addini na ya bani dama, ba ma sallah ba, duk abin da ya danganci addini, muddin hankali na bai kwanta da shi ba, kan na aikata shi.
Gaskiya ne, hakan ma wani uzuri ne kuma.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Amin, amin.
Assalamu alaikum. Ranka daɗe, barka dai.
Malam Umar Hashim, barka da warhaka. Ya wajen aikin kuma?
Alhamdulillah.
To na so a ce na zo kamfanin da kaina, amma saboda yawan aiki ba zan samu damar fitowa ba. Shi ne nake so idan kai da Jibrin ba ku wani aiki, zan so a ce na gan ku tare.
To insha Allah sai mun zo in Allah ya yarda.
To sai kun zo.
Na gode.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah inda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska, baran kallon ga malamin har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Allah, duk mai buƙata a gunnan, don girman ka Allah ka biya buƙatar. Duk mai matsala a gunnan Allah ka share mar hawaye. Ya Ubangiji, ga bayinka mun kaskantar da kanmu Allah, mun yadda kai kake yi, don girman ka Allah ka yi mana alkhairi, don girman ka Allah ka yi mana alkhairi. Yanda mutane suke zuwa suke samun sauƙi da isarka, Allah ka isar ka ba da sauƙi.
Babu wata cuta da ta gagari malam, har yanzu ba a yi ta ba, kuma ba ma fatan za a yi ta insha Allahu. Amma ku yarda da Allah, duk cutan da ka sani babu cutan da aka zo gaban malam ba a samu waraka ba da yardan Allah. To ga malamin da ake labari, wa'yan suke kallonsa suke ganin kaman shi ne kaman ba shi ba ne. To ga malam da kansa. Wata baiwa Allah ta ce tana fama da larura, wallahi da ta ga malam, tun kafin malam ya taba jikinta ya addu'a ko ta zo gaban malam, sai ta ji abin da take ji yana motsi a jikinta, Allah ya ɗauke mata.
Dukkanin ranar Asabar da ranar Lahadi a cikin garin Jos a Plateau muna gabatar da aiki ranar Talata da ranar Laraba. Ali Kazaure a filin Idi a cikin garin Jos. Ranar Asabar da ranar Lahadi 23 ga watan 9, 24 ga watan 9 muna Abuja. A nan unguwar Gwagwa, a nan cikin firamare ta Gwagwa. A Kano, Tsamiya Babba, in Allah ya yarda, ranar Laraba da ranar Alhamis da ranar Juma'a, duk masu zuwa Allah ka sa bukatarsu ta biya.
Sannu. A'a, sannu, sannu. Sannu, Allah so.
Yaya haka? Yaya haka? Eh,
Yaya za ku ɗauke shi ku ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ku ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Dama alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idanunku ya gane mu duk irin musibar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga.
Albishirin ku mutanen Makka da Madina, ni Malam Abdulrazak gani Allah kana a garin Saudiya. Duk mai son gani na, ina nan a garin Saudiya wajen masallacin Billahi a nan Karam Hotel.
Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
To kun ji abin da ta gaya miki.
Ranka ya daɗe, gaskiya abin da ta gaya ma ba gaskiya ba ne.
To ina sauraron ka, me gaskiya magana?
Abin da ya faru shine mun samu labarin ɓatan buhu 100 na shinkafa a ma'aikata. Kuma muka samu sa hannun Malam Ali Ibrahim Baɗayaji ne. Babu su, babu labarinsu. Da na bincika, na tsananta bincike, sai na ga cewa akwai wasu da shi Jibrin ya yi amfani da su a cikin ma'aikatanmu ƙanana. Ya tirsasa su akan lallai su aiwatar da wannan ɗaukar buhu 100 ɗin su kai su inda suka kai su ba mu sani ba. In ba haka ba, ya yi musu barazanar cewa za a kore su a aiki.
Ka ji gaskiyar magana. Ka ji abin da Malam Umar Hashim ya faɗa. Shin haka ne?
Ranka ya daɗe, tabbas abin da Malam Umar Hashim ya faɗa gaskiya ne, amma wallahi kuskure aka samu, don Allah a taimaka mu.
Kaga. Jibrin, na sha jin labarinka a ma'aikata da kuma irin ta'annatin da kake aikatawa a baya. To ina so in gaya ma wani abu. Ina tausayin ka ba don komai ba illa saboda ni mutum ne mai jin ƙan mutumin da yake nema. Ka zauna a kamfanina, ka yi aiki na tsawon shekaru, sakamakon haka duk abin da za a yi na san cewa ko da yaya ne ka ba da gudunmawa. Sannan kuma ko da baka da iyali, ba za ka rasa iyaye, ƙanne da sauran dangi wanda suka dogara ga kai ba.
Wallahi akwai mahaifiyata da ƙannena, ranka da duk a kaina suke.
Alhamdulillah. Sanadiyar haka ba zan so a ce na zama mutumin da ya katse wa mutum hanyar neman abincinsa ba.
Gaskiya ne.
Amma ka sani, hakan ba yana nufin cewa na barka kenan ba za ka tsinci sakamako ba. Ina so ka biya rabin buhunan shinkafar nan da aka rasa, ma'ana ka biya kuɗin buhu 50. Amma ka kiyaye.
Insha Allah.
Wannan ya zama lokaci na ƙarshe da za a ɗauko maganarka mummuna a kawo gaba. Sannan ku riƙa godiya ga mutum bawan Allah nan. Sakamakon cewa shi mutum ne mai tausayi, mai jin ƙai, mai kuma tsoron Allah. Da wani katara a kujerar, ƙarshen ta labarin yanzu ba haka yake ba. Kafin a zo gurina ma ya zartar da hukunci.
Sosai, wallahi sosai.
Saboda ka kiyaye. Kada a sake kawo magana ka gabana a ce ka aikata laifi kaza.
Wallahi na gode, na gode sosai.
A kiyaye.
Malam Umar Hashim, Allah ya saka da alheri, na gode.
Ya isa. Kai kuma Malam Umar Hashim, Ubangiji Allah ya ƙara baka ƙwarin gwiwa kan wannan hanya da kake bi kake tafiya da al'amuranka.
Amin.
Ka ji ko? Allah ya saka da alheri. Hakika ina alfahari da kai. Kuma insha Allah abubuwan da kake yi nagari za ka tsinci alkhairin sa gaba.
Wallahi haka ne sosai insha Allah. Allah ya ƙara girma.
Assalamu alaikum. Su oga ba su dawo ba ne?
Wa ya sani? Sai dai an tambayo.
To.
Munafuncin banza kawai.
An yi fakin dan Allah. Eh? Yi fakin ana. Ya dai? Ka je, ni ba zan shiga motar ka ba.
Ka zo mu tafi mana.
Kamar yaya? Dan sau zan hau na koma ma'aikata, kai tafiya kamalan.
Ha?
Can ma'aikata za ka.
Sannu da zuwa.
Saudat.
Na'am, ranka ya daɗe. Allah ya sa ba wani laifin na yi ba.
Ba laifi kika yi ba. Amma dai zan gaya miki gaskiya kamar yadda na saba gaya muku gaskiya a cikin ofis ɗin nan. Kin san dalilin da yasa nake yau kyararki, nake cewa ki fita zan yi mitin da namba 9 na cikin ofis ɗin nan? Na fuskanci cewa yanzu ni ina zaune da ke ne zuciya ɗaya, ke kuma kina zaune da ni zuciya biyu. Abin da nake nufi a nan shine na gama gane cewa kina tare da wancan mutumin maƙiyina a cikin wannan ma'aikatar, Umar Hashim. Shi kuma tun da yake wannan maganganun wai shi gaskiya gaskiya, ƙarya yake yi. Tun da aka kafa tarihin duniya aka gina masarautu, aka gina ma'aikatu da ofis ofis na gwamnati, ko ina haka al'amura suke tafiya, ko ina ana ciwa-ciwa bayan albashin da ake ɗauka na wata. In tambaye ki, ke da a baya da muke rayuwa da ke salin alin a cikin ofis nan, iya albashin ki kike ci? Ca nake duk wata kina samun allowance kusan rufi uku na albashin ki kuma a ƙarƙashin ofis ɗin nan. Kuma duk sai ta haka saboda ku ji daɗi, saboda kowa ya biya buƙatarsa nasa da kuma iyayensa. Amma shikenan, hakan da nake shine laifi, shine ba daidai ba? Ta zan baki shawara. Ko dai ki watsar da wannan ra'ayin naki, ki haƙura da wa'incan mugayen mutanen, ki dawo mu ci gaba da gabatar da al'amura a cikin ofis ɗin nan tare da ke, shine zaman lafiyarki kuma shine samun daular duniyarki.
To alhamdulillah, ranka ya daɗe. Da ni da kai dukkanmu ma'aikata ne a cikin wannan kamfani. Ra'ayinka ne kai ka bi hanyar da ba daidai ba. Ni kuma ra'ayina ne idan na ga an yi ba daidai ba a cikin wannan ofis ɗin in yi magana, ranka ya daɗe. Domin ko koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Duk inda na ga ana yin ba daidai ba in faɗa, ranka ya daɗe, sai na faɗa maka gaskiya.
Ya sayyada. Ina so ki gano na abu, Saudat. Tun kafin a haife ki malamai suke wa'azi. Tun kafin ki zo cikin ma'aikatan nan nake sauraron wa'azi a gidajen rediyo na kuma nake kalla a cikin talabijin. Ke kin isa ki min wa'azi? Ki ce za ki gaya min abin da zan yi? Ƙarya kike yi. Baki isa ba. Ba ni da ke ki aiki ba a cikin wannan ma'aikatar, amma kuma kina aiki a ƙarƙashin ofis ɗina. So ko dai ki yi abin da na ci, ko kuma ni na san matakin da zan ƙara ɗauka a kanki.
Babu komai, ranka ya daɗe. Ai ni a hanyar Allah nake, kuma a hanyar faɗan gaskiya ne. Don haka duk abin da aka yi min ba zan taɓa yin damu ba, zan jure domin na san gaskiya yana saman ƙarya. Kuma akwai ranar da za ku gane abin da nake nuna muku.
Ba ma son gaskiyarki. Ki je can ki riƙe abinki ko kuma ki kai masa shi da yake cuce cewa shi mai gaskiya ne. Ƙarya ce, ba wani gaskiya da yake tare da ita. Samira yan lele?
Na'am, ranka ya daɗe.
Tafi maza ki je ki kawo min ruwa mai sanyi na jiƙa maƙoshina, yar albarka. Na ci gaba da abin da nake a cikin wannan ma'aikatar tun da Hajiya Nafisa ta tsaya mun.
To ranka ya daɗe. Manyanmu.
Allah ya sauke.
Ya kyauta abin da ya fi haka.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan bayan Fish Market a nan Decent Shelter Plaza hawa na 4, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawarta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da magani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine.
Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yawa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince a bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV. A ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun ƙware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7 sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Benin shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi yamma da masallacin Jingile Benen Janu Farmasir Gobir saman Bene.
Sabir Arruqiya Islamic Center sun fito.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Dr. Sabir Ahmad Sulaiman Ibrahim, shugaban cibiyar Sabir Arruqya Islamic Center. Ina al'umman Najeriya, wannan cibiya mai albarka ta zo muku da ingantattun magunguna waɗanda suka shafi ɓangaren sihiri da kuma shafin aljanu da cututtukan da ba a gano maganinsu ba da kuma wato cutar ɓarin jiki wacce bata tsananta ba. Mun samo muku wannan magunguna ne tare da zurfafa bincike a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan wannan cibiya tamu tana nan a garin Kano a Tarauni Local Government a cikin unguwar Karkasara babban layi gidan Malam Ahmad Ibrahim Sulaiman. Bayan haka za ku iya samun mu akan lambobinmu kamar haka: 07039216909 ko kuma 08022598494. Kamar yadda kuka sani, Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Sannan duk mutumin da ya yi yaƙinin Allah ne ke warkarwa kuma ya karɓi maganinmu, to Allah subhanahu wataala zai warkar da shi da ikon Allah.
Ana kawo mana mara lafiya mu duba shi, sannan duk inda mara lafiya yake muna zuwa mu duba shi. Kuma duk wanda yake buƙatar maganinmu za mu kai masa a duk inda yake. Ku dai ku tuntuɓe mu akan lambobin wayarmu.
Sabir Arruqiya Islamic Center gidan magani na. Allah yake magani amma asilar ku yau mun ji daɗi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Allah ya sauke.
Me kuma ya faru ranka ya daɗe?
Wai ka ji kawai daga abin da ya faru a ma'aikata, saboda na cewa Jibrin sai ya dawo da buhu 100 na shinkafa da ya sa aka ɗauka, ko kuma kuɗin buhu 100. Kawai Nafisa ta yi ta kwashe ta sami girma Matawalle ta gaya masa abin da ya faru da ma abin da bai faru ba. To amma bayan na yi wa mai girma Matawalle duk bayanin abubuwan da suka faru tun daga kan ɓatan wannan buhu 100 wanda da sa hannun shi Jibrin ɗin, kuma Jibrin ɗin ya amsa laifinsa a gaban mai girma Matawalle ya kuma gamsu. Mai girma Matawalle ya ce zai dawo da buhu 50, ya yafe masa buhu 50. Zai dawo da buhu 50 na shinkafa ko kuma kuɗin buhu 50 na shinkafa.
Amma me yasa mai girma Matawalle zai haka? Bayan ya ji ya amsa laifinsa da bakinsa.
Ni ma dai ban so haka ba. Na so a ce ya hukunta shi sosai.
Haka ne, shi ma mai girma Matawalle abin ya ɓata masa rai sosai. Amma da ƙarshe ya yi amfani da wannan hadisin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa kada mutum ya yi silar yankewa wani neman abincinsa. Ya yi amfani da wannan hadisin ya bar shi zai ci gaba da aiki. Amma ya ja kunnensa idan wani abu makamancin wannan ya sake faruwa to zai kore shi.
To, Ubangiji ya Allah ya sa Jibrin ya gyara halinsa.
Amin.
Amin. Wannan files ɗin kun gama da su ne?
Eh, an kammala.
Oga. Oga.
Ya aka yi, Samira?
Ai kai zan tambaya ya aka yi. Ni fa tun da mai girma Matawalle ya aiko ya ce ku je kai da wancan annamima. Gabaki ɗaya hankalina ya kasa kwanciya, sai fargaba nake. Ina jin tsoron kada a je ko wata kitimurmurar ya je ya ƙulla aka aiko kiranka.
Fargaban komai ya daina ɗaga miki hankali, Samira. Gulmar ɓatan buhun shinkafa 100 aka kai wa mai girma Matawalle. Shi kuma Umar Hashim ya ɗauka da mai girma Matawalle ya ce mu je ko zan ji tsoro ne. Kuma ya ɗauka za a ci min mutunci a gabansa a kore ni daga cikin wannan ma'aikatar. Amma ina Samira, sai mugun nufinsa ya koma kansa.
To ya aka yi?
Umar Hashim ɗinki ya gama bayanin ƙarya da gaskiya a gaban mai girma Matawalle. Ina jin sa. Ni kuma sai na ci magani na zira mai girma Matawalle idanu. Shi kanshi mai girma Matawallen ya yi niyyar ɗaukan tsatsauran mataki a kaina. Amma ina, karama da kwarjini na sai suka yi tasiri a cikin zuciyarsa, da kansa ya fasa. Samira. Ina baki labari.
Ina jin ka oga, mu je zuwa.
Mai girma Matawalle ya kalle ni ya ce, Malam Jibrin, an yafe maka rabin kuɗin shinkafan nan 100. Ma'ana an yafe min kuɗin buhu 50, na maido da ma'aikata kuɗin buhu 50 kuma a kwana 3 kamar yadda na buƙata a baya. Kai! Mugu mugu ne Samira. Kin ga fuskar Umar Hashim? Kwata-kwata a nan na gama gane cewa bai so aka yafe min wannan kuɗin ba saboda bakin ciki.
Tsabagen jaraba da baƙin ciki da neman gindin zama ne kawai irin nasa fa. To gashi mai dukiyar ma ya ce ya haƙura, sai dai baƙin ciki ya kashe shi.
Kin san wani abu? Zuwa na gaban Alhaji Abubakar Matawalle ya ƙara buɗe mun kwanyata, kuma na ƙara gane cewa wannan Umar Hashim ɗin ba ƙaunata yake ba, a cikin ma'aikatar nan so yake ga bayana. A wannan ma'aikatar. Babu damuwa Samira, ni ma na yi nazari na. Na gano wata hanya. Kuma wannan hanyar Samira ita zan bi na murƙushe Umar Hashim a cikin wannan ma'aikatar. Kafin ya ga bayana, ni zan ga bayan shi.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Baɗa yaji, gurinka na zo.
Ina jin ka.
Na zo ne na maka kashedi kuma na ƙarshe a cikin ma'aikatan nan. Ka fita daga idona na rufe, don haka ka sauka daga kan motata. Ba kai ka ɗauke ni aiki a cikin ma'aikatar mai girma Alhaji Abubakar Matawalle ba. Saboda haka baka isa ka ƙarar da abinci na a cikin ma'aikatan nan ba, dole sai lokaci yayi.
Kai Jibrin, ya ishe ka haka, ba zai yi ba ka biyo mu har inda muke ka dinga gaya mana wa'annan irin maganganun.
Dakata zagi! Ba da kai nake ba, ka bari wanda nake yi da shi ya ansa ni, ba kai ka ansa ni ba. Ka shaidi na na ƙarshe, babu yanda za ka yi da ni a cikin wannan ma'aikatar. Na ci dubu sai ceto. Ni Jibrin da kake gani, dole sai ta Allah ta yi. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Wadaji, dawo ka zauna. Ku ƙyale shi. Ba da kai yake ba. Na san inda saƙon nasa ya dosa. Da ni yake. Kuma abin da bai sani ba shine babu wani iskanci da rashin mutunci da tijara wanda Hajiya Nafisa ba ta yi a cikin wannan ma'aikatar ba dan ni, amma ba ta ci nasara ba. Saboda haka ai mu ɗin ma gaba ɗayan mu na nan wurin kafin Allah ne, mu ma ɗin sai ta Allah ta yi. Mu da muka riƙe Muhammadin Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Har wani zai zo ya tayar mana da hankali. To ku rabu da shi, zai haɗe daidai shi, amma mu wala mu fi ƙarfinsa.
Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza, izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya tilasta.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke badawa a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba har ma yake fitsarin sa yelo, yana kashe masa jiki.
Har ma yake yawaita yin nishi, wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya. Dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar Gidan Kaji, cikin Uwar Soro Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street, cikin Rahama Plaza, a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, a cikin AA Rano Plaza, a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya, cikin garin Misrata. Yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu barda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya, back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.
Amarya, kin sha kamshi. To ai ya kamata ki buɗe min fuskar ta kin gani. Ko har kin manta alƙawarin da muka yi da ke ne na za mu karya martaba da siyan baki?
Yaya, batan kai kai, ina mijina Hashim?
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike kice kin kasa gane abin da yake faruwa.
Ya aka kawo ki gidana, ina matata take?
Ina matarka zaka ce, ko kuma ni ina mijina yake?
Kuma sannan me ya da ka buga da Maidile? Nan fa ka buga ne. Ke kuma gidan kina can Maidile.
Ka fita kafin mijina ya zo ya same ka. Ka fi kowa sanin baƙin hali da baƙin kishi irin na Bashir.
To wallahi ba zan yadda ba.
Wallahi ba laifi na ba ne, laifin masu kai amare ne.
Musaya, an yi musaya.
Wallahi Allah ya isa, Allah ya isa mu.
Wallahi da zan ga Bashir ɗin nan, da sai ne masa cin mutuncin da ba zai taɓa manta ba har mutuwarsa. Ɗan iska mutsiyaci tsinanne.
Baki da hankali? Kin san abin da yake cewa kuwa?
So nake yi ka yi min saki na wulakanci wanda ko da mun je gida auren mu ya haramta. Tunda ka ce ba ni da hankali, To yau sai in kashe ka in nuna maka irin nawa dabbancin.
Dalla mana. Ba inda zaki je wallahi.
Kaga akan wa'innan rayukan guda biyu zan iya barar da mutunci na, kai ya zamo dole ma ka janye wannan sakamakon, maƙaryacin likita kawai.
Musa yana ga labarin duniya bai karewa.
Ban taɓa sawa a raina zan auri yaya Bashir ba. Ni na ɗauka izuwa yanzu kin yi laushi kin karɓi musayar iyayenmu.
Sai yanzu na gane cewa kina son Bashir, shi yasa har kika yadda kika amince da wannan musayar.
Wai wani irin rashin mutunci da zub da daraja yaran nan suke nema su ja mana?
Yanzu abun kunya ƙarshe mahaifinta ya zo ya kama ka ƙirƙiri ka fito da yarsa daga wani ɗaki kuma ba matarka ba.
Yau sai mun kecere ni da kai a cikin gidan nan. Abi ka duk rashin mutuncin da kake tunani wallahi.
Kuma duk yanda ka zaɓa haka za a cikin gidan nan. Ba fa tsoronka nake ji ba, kawai rabuwa da kai nake.
Zan iya yin komai akan matata.
Ba ka da wata mata a cikin gidan nan. Ka koma can gidanka ka je ka samu matarka, amma ba a nan gidan ba.
Musa yana ga labarin duniya bai karewa.